Shugaban ƙaramar hukumar ta Nasarawa da ke jihar Kano, Ambasada Yusuf Imam Shu'aibu, wanda ake yi masa laƙabi da Ogan Ɓoye, ya fito da kansa a wani faifan bidiyo inda yake cewar ya rushe shugabancin wata makarantar Islamiyya mai suna Obayyu da ke yankin Gama a ƙaramar hukumar ta Nasarawa da yake jagoranta. Dalilin rushe shugabancin wannan makaranta dai ya biyo bayan gayyata da makarantar ta yi wa Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa bikin saukar ɗalibai na makarantar. A cikin jawaban nasa kuma ya ce ya haramta sanya hoton Alhaji Aminu Ado Bayeron a dukkanin wani ofishi da ke faɗin yankin ƙaramar hukumar ta Nasarawa, wanda ya ce wajibi ne a kowanne guri a ga hoton sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu a gurin. Kin yin hakan kuma saɓawa doka ne, a cewar shugaban ƙaramar hukumar ta Nasarawa. Haka kuma ya ce ƙaramar hukumar ba ta yadda kowace makaranta a faɗin yankin ƙaramar hukumar ta Nasarawa da sake miƙa goron gayyata ga Alhaji Aminu Ado Bayero ba domin wani sha'ani. To ko me ya zafi waɗannan al'amura suka taso bakatatan maji magani, wai an binne tsohuwa da ranta.